أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah za mu takaitaccen bidiyo akan abin da ya shafi hukuncin azumin farilla idan ya dace da ranar Asabar. Kamar inda Arfa zai zo ranar Asabar, me yi hukuncin mutum ya wannan azumi? Kafin nan Allah da uwa za mu yi tambihi akan cewa idan matsala ta fikihu ta faru, ya malamai suka ce a mu'amalce ta. Za mu ɗauki maganan manyan-manyan malaman mazhabobin nan guda huɗu, Allah ya musu rahma, wanda kowa ya san su, ya san irin ɗaukaka da Allah ya ba su. To za mu kawo ka ji wasiyan da suka yi maka akan matsala ta fikihu. Na farko su shine Abu Hanifa, Allah ya masa rahma, yake cewa la yahillu li ahadin an ya'khudha bi qawlina ma lam ya'lam min aina akhadnahu. Yake cewa bai halatta da kowane mutum ya ɗauki maganar mu ba face sai ya san a ina muka ɗauko. A wata ruwa yake cewa haramun ala man lam ya'rif dalili an yufti bi kalami. Haramun ne mutum ya ɗauki magana ya fatawa da ita sai ya san dalili na. Shi yasa ke cewa fa innana bashar, mu fa mutane ne, naqulu qawlal yawm wa narji'u anhu gadan. Yau za mu iya fatawa, gobe kuma mu iya saba mata. Haka ga cewa wa idza qultu qawlan yukhalifu kitaballahi ta'ala wa khabar rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fatruku qawli. Yace idan na faɗa magana ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya saba wa Allah subhanahu wataala, ya ce ka bar magana na, ku aje magana ku ɗauka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana cikin littafin Abdul Bar al-Intifa' fi fada'il a'immatul fuqaha ya kawo wannan magana. To wannan shine tarbiyyar fa da Abu Hanifa ban ma jama'a. To ko Abu Hanifa bai faɗa ba, damu wannan ita ce mu manhajin mu akan matsalan fiqh. Fiqh kowa zai magana, za mu duba ra'ayinsa, mu ji me ra'ayinsa, mu ji me dalilinsa. In ya dace suna mu ɗauka, in bai dace ba mu ajiye masa kamar inda ya buƙata. Malami na biyu shine Imam Malik bin Anas. Shi kuma Malik bin Anas kowa ya san maganarsa, ya shahara da ɗaliban ilimi da malamai har da awam. Yake cewa inna ma ana basharun ukhti wa usib. Yake cewa ni fa dan adam ne, ku sani, zan iya daidai, zan iya kuskure. Fanzuru fi ra'ayi, idan ne magana ku duba maganawa. Fa kullu ma wafaqa alkitabu was sunna fa khudhuhu. Duk abin da na faɗa ya dace da Qur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ku ɗauka. Wa kullu ma lam yuwafiq alkitabu was sunna fatrukuhu. Yace idan ne magana bai dace da Qur'ani da sunna ba, ya ce ku aje mun kayana. Haka ya ƙara cewa laisa ahdun ba'da nabi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa babu wani mahaluki bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam illa wa yu'khadhu min qawlihi wa yutrak. Face ana ɗaukan maganarsa kuma ana ajiyewa, illa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne kadai baka ɗauka, baka ajiyewa, dole sai ka ɗauke ta. Wannan shine. Sai Imam Shafi'i, Allah ya masa rahama, shi kuma yake cewa ajma'a al-muslimuna ala anna man istabana lahu sunna an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lam yahilla lahu an yad'aha li qawli ahadin. Yake cewa duk wanda sunna ta bayyana masa to haramun ne, bai halatta ya aje sunna ɗau maganin wani ba. To na masu kallon ƙaryan malikiya, na masu ƙaryan mazabanci, wannan fa shine tarbiyyar manyan malaman fa da ake taƙalidin su yau fa, da ake cewa su ake bi. Ga fa maganar da suka faɗa fa. Hakan na ƙarshe Imam Ahmad. Shigo Imam Ahmad kusan ya fi kowa zafi. Shine yake cewa la tuqallidini, kada ku yi taqlidi, kada ku riƙe magana na hannu bibbiyu ba tare da sanin ina na abin nan ba. Yake cewa wala tuqallidi malikan wala shafi'i wala auza'i wala Thawri wa khudh min haythu akhadhu. Duk wanda ya magana ka duba ne ya ɗauko, kai ma ka je ka ɗauko. Shi yasa mun sha faɗa, su musulmai ne, mu musulmai ne, su bayan Allah ne, mu bayan Allah ne. Duk wanda ya magana, in dai kai ɗalibi ne, in dai kai malami ne, ka tsaya ka duba dalili kafin ka ɗauka. Bai halatta kana ɗalibi ba, kana malami, kawai mutum ya magana sai ka ɗauka magana ka ba tare da dalili ba. Shi yasa wani magana ke cewa ra'ayin Auza'i da Malik da Abu Hanifa ce duka ra'ayi ne, kuma duk a wajen shi abu ɗaya ne. Yace wa innamal hujja fil athar, ya ce hujja a cikin hadisi manzon Allah yake. Mu ma haka muke. Ra'ayin kowane malami da ka sani akan fikihu ra'ayi ɗaya ne, ba.
Abin da ya shafe mu. Kawai duba za mu yi wa ya fi ƙarfin me, wa ya fi ƙarfin hujja, shi za mu ɗauka. Ga abin da yake cewa: man radda hadith Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa huwa ala shafa halakatun. Yace duk wanda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo masa sai ya mayar da ita, watan ya ajiye sunan manzon Allah ya ɗauka, yace to wannan fa yana gangaren halaka ne. Wannan fa shine waye malaman fiqh guda huɗu, mazhaba hudun da ake mutane suke danganta kansu da shi. Wannan fa shine. Kuma Allah subhanahu wataala a Qur'ani yake cewa: ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu wa in tuti'uhu tahtadu. Allah yake cewa duk abin da manzon Allah ya kawo mu ansa, da abin da manzon Allah ya hane mu mu hannu. Kuma Allah yake cewa idan muka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, lalle za mu shiryu. Wannan fa shine. To mun yi wannan ne saboda za mu kawo maganar malamai guda uku, malamai na Ahlus sunna wanda suka fi kowa shahara a wannan zamani, shine Bin Baz da Usaimin da Albani. Sannan sai maka ta hakiki maganar nasu, sannan mu gaya maka ga magana tafi daidai da sunna, ko mu ga maka hujjoji. Wannan shine ra'ayinmu. Mu ba ma zuwa mu kawo maganar wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce, a sai kowa mun duba mun ga meye dalilinsa. Nan dalilinsa ya kai sai mun ɗauka maganarsa. Wannan shine. Kuma wannan shine da ya kamata ya zama tarbiyyar kowane ɗan musulmi, musamman ɗalibin ilimi da kuma malamai. To shi yasa za mu kawo matsalar insha Allah. Shi hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake hana cewa a yi azumin farilla ranar Asabar, nafila ranar Asabar, shine hadisin da Turmizi ya ruwaito, hadisi na 744. Ibn Majah, Abu Dawud ya ruwaito hadisi na 2421, Ibn Majah ya ruwaito hadisi na 1726. Wani hadisi an ruwaito daga ana Abdullahi ibn Busri an ukhtihi, daga yar uwansa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: la tasumu yawma sabti, kadda ku yi azumi ranan Saturday, ranan Asabar, illa fi maftaradallahu alaikum, sai fa abin da Allah ya wajabta muku, Allah mai da shi farilla akan ku. Fa in lam yajid ahadukum illa liha'i inabatin aw udun shajaratin falyamdughu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya ɗau azumi ranar Asabar to ya karya, in bai samu abu ba ko ice bishiya ya samu ya tauna domin ya karya wannan azumi. To wannan shine hadisi wanda aka ruwaito kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya hana a yi azumi ranan Asabar sai dai azumin farilla. To mu fara ɗaukan Ibn Baz. Abdulaziz bin Baz yake cewa ya halatta a yi azumi Asabar mutlaqan, kowane irin azumi. Ya ce domin shi a wajen shi hadisin bai inganta ba. To kaga wannan ba mu da matsala, ba mushkila sosai. Shi Bin Baz suna ganin hadisin bai inganta ba, amma wannan kuskure ne, hadisi ya inganta. Hadisin ingantacce sahihi ne, kuma ya zo da wasu lafazozi da shawahid da yawa, sai da haka hadisi ya inganta. To kun ga za mu aje maganan Bin Baz, domin shi a wajen shi hadisin bai inganta ba, kuma kuskure ne, Allah ya masa rahama. Sai malami na biyu shine Bin Usaimin. Usaimin shi kuma yana shakka akan hadisin, domin a ƙarshen maganarsa in ka duba fatawa na Usaimin yake cewa in sahhal hadis, wato in hadisin ya inganta, wato shi yana shakka. To shi abin da ya tafi kai shine mutum ya cire ranar Asabar kawai ya yi azumi don girmama Asabar, to wannan shine aka hana, ya ce idan hadisin ya inganta. Amma mutum yana azumi kamar azumi da aka shari'a ta halatta, irin azumin wata da ake yi, irin azumin Arafa, irin Ashura, to yake cewa mutum zai abin nan ɗinsa. Yake kafa hujja ta hadisin Nana Aisha, Nana Juwairiya, watan tana azumi ran Juma'a, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo same ta, ce me take? Ta ce tana azumi ne ranar Juma'a. Sai ke cewa ta yi jiya da cewa ya ce za ta gobe, cewa ya ce to ta karya. Sai ce to ga hadisi yana nuna cewa ashe ya halatta a haɗa Juma'a da Asabar a yi azumi. To wannan mahangan Bin Baz, Usaimin kenan, shi yana ganin in dai za ka ifradin ranar sabti, ranar azumi, ranar la'asar din da ranar Asabar din da azumi ne dan girmama Asabar, shi yana ganin haramun ne. Yake cewa in sahal hadis, idan hadisin ya inganta. To kun ji ra'ayin malamai guda biyu. Shi Bin Baz ba sai ma an nanata maganarsa ba, Usaimin ne maganar shi take dan abin dubawa a ciki. To sai magana na gaba shine maganar Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ya masa rahma. Shi ko da ya je sai ya ce hadal hadis, wato hadisin da muka faɗa ɗazu, isma'u, hadal hadis yanha an siyami yawm sabti ay waqtu sadif, ay sawa'un sadafa yawma min ayyamil bayd aw sadafa al-yawm al-ashura aw sadafa al-yawm al-arfa, wa huwa yawm alladhi yukaffiru as-sanata al-madiya was-sanata al-atiya, hina idhin la budda min iftari hadha al-yawm. Albani yake cewa dole a ɗauka hadisin inda ya zo. Wannan ranar Asabar ɗin ranar Ashura ne, ranar Arfa ne, ranar azumin da mutum yake na wata-wata ne, kwanaki na watan da ake yi. Albani ya ce dole mutum ya ajiye azuminsa. Wal yatadhakkar ahadu na sawma yawm al-ithnain wa sawma yawm al-khamis al-mashru' siyamuhu wa mufaddal ala kathir min ayyam al-usbu' siyamuhuma. Idha ittafaqa yawm al-ithnain ma'a yawm al-eid aw yawm al-khamis ma'a yawm al-eid, madha yaf'alu al-muslim? To a nan Albani sai ya kawo wata magana abun rula, yake cewa babu babbancin cewa Ashura ne, Arafa ne, in dai Asabar Asabar ne a cewa za a yi. Yake buga misali, ai azumin da muke yi ranar Thursday da ranar Monday, watan ranar Litinin da ranar Alhamis, ai na sunna ce. To amma idan aka zo aka sallah karama a ranar Alhamis ba, in aka yi sallah karama a ranar Monday, shin mutum zai iya azumin nan ko zai ajiye? Ku duba ku gani. Wannan ita ce fikihu. Za ka yi azumin ko za ka ajiye? Labudda ba za ka yi azumi ranar Thursday ba da ranar Monday dan idan idi ta zo. Me yasa? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana azumi ranar idi. Ya hana azumi ranar idi. Kun ga azumin nan da kake yi, masu cewa Ashura, Arfa, masu cewa azumin Annabi Dawuda, ashe idan ta zo ranar idi dole mutum me ya ajiye. Me yasa? Sabida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana azumi ranar idi. Shi yake cewa hina izin la yasum, li'anna nabiy sallallahu alaihi wasallam naha an sawm yawm al-eid, fa hina izin ma huwa jam'u bayna al-fadilati li sawm yawm al-ithnain aw khamis wa bayna an-nahyi an siyam yawm al-eid. Wannan magana ne mai kyau. Can hani akai, nan hani akai. Ga fallan azumi Monday da Thursday, ga kuma hani ya zo kai a yi ranar idi. To za ka haɗa? Kaga mutum ba zai ce a zan yi ba, a ina azumin Annabi Dawuda ne, ina azumin Ashura ne, ina azumin Arafa ne, ina azumin Monday da Thursday ne, ai zan yi kaza kaza, na hanin ba zai shiga ba. To dai Albani ya ce aljam'u hasab alqa'idati al-usuliyya al-fiqhiyya, taqulu al-qa'ida idza ja'a an-nafsu khatirun hazirun ay muharramun mukhalafan li nafsin mubih, قدم النفس المحرم على نفس المبيح. على هذه القاعدة جرى علماء الأصول يقدم النحي عن الإباحة. نعم. Akwai wani usul, ka'ida na usulul fiqh wanda duk malaman sun sani, shine idan aka samu hani da umarni sun zo, ana ɗaukan hani ne a ajiye umarni. Wannan shine ka'ida na fiqh gaba ki ɗaya. Ranar Arfa wa ce ayi manzon Allah, ran Asabar wa ya ce kar a yi manzon Allah? To yanzu ne za a yi rinjaye, dole ka rinjaye da hani akan me? Akan umarni. Wannan shine. Saboda haka lallai idan ranar Asabar ta zo, Arafa da Asabar, ba za a yi azumi ranar Asabar ba. Wannan shine magana ta adalci. Kaka duba wani malami zai magana, ka duba me ya faɗa a kai. Idan ka ce mana a'a ai hanin kaza tun ga Ashura ne ta zo, sai mu ce maka idan idi ta zo ranar Monday da ranar Thursday, kai ma ya halatta ka yi me? Ya halatta ka yi azumi. Ba za mu duba hanin da manzon Allah yi ba.
To shi tun abu gwamnati ce maka cewa idan kowa ya magana a fiqh, me ake duba? Dalili ake duba. Saboda ka'ida usuliya, dukkan mun san usulul fiqh, shine cewa idan hani da umarni ya zo, ana ɗaukan hani ne a aje umarni. To ga hani ya zo, ga kuma umarni ya zo, wanne za mu ɗauka? To shi yasa kuskure ne malami ya ba da fatawan cewa wai za a iya yin ranar Arfa, za a ran Asabar za a azumin Arfa. Wannan ba daidai ba ne, sai da ya saba ma nassin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya saba wa ka'ida ta usulul fiqh da malamai suke yawo akai. Kuma duk malamin da ya ce za mu iya yi, sai mu ce masa ranar Idi ma in ta zo, in kana azumin Annabi Dawud za ka yi azumin ka, in kana azumin Monday da Thursday za ka yi azumin ka. Sai ya duk hani hani ne, kuma duka azumin nafila ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku duba hadisin, sai yake cewa kadda kai azumi sai azumin da aka faranta maka ya zama farilla a kanka. To wa zai ce mana azumin Arfa farilla ne? Mustahabbi ne, sunna ne. Sai aka ashe haka ba za mu yi ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kore wajen iya magana, saboda shari'a sa har abada ta dawama. Sai ya ce wanda aka faranta muku. Da manzo Allah ce ya ta sumu yawmun sabti ya shiru, to duk za a yi shiga da wani, amma sai ya ce kakku sai wanda ya ka istisna. Haka yan uwa, wannan shine gaskiya. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.